Kada mu sake mu sake samun kowace mace a kasuwar waya ta Farm Center a cikin wani shago tana zaune, ko suna yin abin da bai kamata ba, ko kuma suna zaune ana hira. Kasuwar waya ta Farm Center kasuwa ce ta siye da siyarwa wayoyi, amma ana fakewa da shagona ne ana yin abubuwan da ba su kamata ba, dan akwai waɗanda ma muke samu suna iya shan shisha. Wannan yasa muka kafa dokar ta ɓaci cewa duk wanda muka sake samun shi da mace a shagonsa bayan ƙarfe 7 na magariba, so lalle za mu ɗau mummunan mataki a kansa, matakin da kuma zai tabbatar bai masa daɗi ba. Kuma alhamdulillahi, wannan doka ta fara aiki daga jiya da muka ba da sanarwa zuwa yau. Sunana Ambasada Jamilu Balagama, zababben shugaban rukunin kasuwannin wayoyi na wayar hannu da ke kasuwar waya ta Farm Center. Gaskiya ne waccan sanarwar da ta bulla, mu ne muka ba da ita a cewa bayan ƙarfe 7 na kowace magariba ko bayan ƙarfe 7 na yamma kada mu sake mu sake samun kowace mace a kasuwar waya ta Farm Center a cikin wani shago tana zaune, ko suna yin abin da bai kamata ba, ko kuma suna zaune ana hira. Kasuwar waya ta Farm Center kasuwa ce ta siye da siyarwa wayoyi, kuma shi dokar mu shine ƙarfe 6 daidai muke kulla kowace kasuwa insha Allah ta'ala. Amma ana fakewa da shagona ne ana yin abubuwan da ba su kamata ba, wajen musamman wata kasuwa da ta shafi sabuwar kasuwa ce da aka buɗe ta wadda ake kira Almadina Plaza. So ita wannan Almadina Plaza duka kusan yara ne matasa suka haɗa wannan kasuwar, shi yasa yawanci suke yin abubuwan da ba su kamata ba, kuma suke nema su lalata mana kasuwar ma gaba ɗaya, su mai da ita wani guri na yin wasu abubuwa da bai kamata ba. Wannan yasa muka kafa dokar ta ɓaci cewa duk wanda muka sake samun shi da mace a shagonsa bayan ƙarfe 7 na magariba, so lalle za mu ɗau mummunan mataki a kansa, matakin da kuma zai tabbatar bai masa daɗi ba. Domin kasuwar waya kasuwa ce da ake hada-hadar wayoyi, ba kasuwa ce da ake yin abubuwan da ba su kamata ba. Kuma alhamdulillahi, wannan doka ta fara aiki daga jiya da muka ba da sanarwa zuwa yau. In Allah ya so yadda, za mu fara hukunta duk wanda muka samu. Ba so muke mu hukunta ba, cikin ikon Allah so muke a kiyaye, a tsaftace kasuwanci, a kasuwanci mai kyau na gari, a nemi arziki, a nemi kuma albarka a gurin Allah. Wannan doka lalle mu ne muka saka ta, da sauran irin abubuwan da ake yi a wannan kasuwar da ba su dace ba, dan akwai waɗanda ma muke samu suna iya shan shisha, kuma mun ɗau matakin da ya dace su ma a wannan gurin. Wannan shine abin da muka bayar, kuma alhamdulillahi za mu ɗau matakin da ya dace akan kowanne wanda muka samu yana aikata wani abu makamancin wannan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.